Fudail ibn Iyad ibn Mas'ud At-Tamimi Al-Yarbu'i Al-Khurasani Al-Imam Zahid Abu Ali ya rasu shekara ta 187, wanda da asali rikakken ɗan fashi ne, ɗan ta'adda. Amma wata ran ya haura zai yi ta'addancinsa, kawai sai ji ana karanta alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala minal haqq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Yanzu lokaci bai yi ba ga masu imani zuciyarsu tarsuna saboda ambatan Allah. Kawai sai ya ce yanzu lokaci yayi, sai ya fasa. Sai da ya zama shine sayyidul mu'minina fi zamani, saboda tsananin bautar Allah da kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa kakkare na mutum a farkon rayuwarsa, baka san da me Allah zai cika masa ba. Sai da ta kai zai kwana yana kiyamun laili da aya ɗaya. Rana Harunu Rashid ya yi hajji, sai ya ce da dogarinsa, da Allah ina so mu kewaya ka samun min wani malami, na ji zuciyata ta ɗan tsauri, a yi min wa'azi. A je wajen wani, a je wajen wani, duk an gama ya ce ka ana bin ka bashi, ya ce sai ce to ga wannan ka biya bashi. Suka fito ce kai, an je wajen Raja ibn Hayawa mun je, ni wallahi duk ban gamsu da wa'azinsu ba, da Allah ka samu malami na Allah. Ya ce to mu tafi wajen Abu Ali. Haruna Rashid fa ba wai shugaban kasa ba, shugaban duk wani wanda yake rayuwa a lokacin a musulman duniya shine shugaban su. Aka je gidan Fudail bin Iyad yana to suka je suka kwankwasa, suka kwankwasa, sa'a suna kwankwasa ƙofa bai buɗe ba. Shi bai ma san ashe ana kwankwasa ba. Sai da suka kafa kunnen sai suka ji ashe sallah yake yi. Aya ɗaya kuma tun da yake a raka'a ɗaya yake, kuma ba wai kawai ayoyi yake ta maimaitawa. Fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa qana 'adhab as-samum inna kunna min qablu nad'u innahu huwal barur rahim. Sai sake maimaitawa, sai fashe da kuka haka yake. Sai da suka gaji da buga ƙofar, Amirul Mu'minin fa da shi da chief security ɗinsa, ADC ɗinsa, sai maza maza ya idar da sallar. Da ya ji alama ana wannan bugun da ƙarfi, sai zo ya tsaya ce waye? Sai ce Amirul Muminina ne ya zo, Haruna Rashid shi ne ya zo. Ya ce ai ban aika ya zo ba, ban ce ya zo ba, ba ni da wani abu da zami da shi. Sai ce ka buɗe, ya gani za a tabi lokaci, kawai je ci gaba da sallarsa. Suka yi ta jira, suka yi ta jira, suka yi ta jira, har sai da wannan mutumin ya leƙa ya ce wani irin mutum ne kai ne? To ai dai tun da kai musulmi ne ka san akwai haƙƙin mubaya'a da kai masa. To Amirul Mu'minin yana baka umarni ka buɗe ƙofa. Sai ce eh, na san akwai haƙƙin mubaya, amma musulunci ya hana musulmi ya kaskantar da kansa. Ai me zai me nace da ni na ce da shi ya zo ne, ni na taɓa zuwa gunsa ne, ina ruwana da shi? Ya ce to buɗe. Sai ya buɗe. Da ya buɗe ma suka shiga suna ta, saboda duhu ba fitila ma a ɗakin, suna ta neman inda yake. Kawai sai hannunsa ya faɗa kan cinyar, yana cikin abin nan, sai hannun Fudail, hannun Haruna Rashid sai ya faɗa kan cinyar Fudail. Sai Fudail ya ce awwa yadun na'ima law najat minan nar, ka ji hannun manya, sai dai matsalar da wuya ya tsira daga wuta. Kawai sai Haruna Rashid ya fashe da kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, saboda an fara tsorata shi tun anan. Sai ce da Allah ka yi min wa'azi. Yayi wa'azin, yayi wa'azin, yayi wa'azin, yayi kuka. Haruna Rashid yayi kuka. Sai ce da Allah to Allah gafarta malam, za mu tafi ko ba akwai ana bin ka bashi ne? Ni ce ƙwarai da gaske ana bi na basussuka ba. Ce to alhamdulillah, muna so mu ji nawa ne, dan kar ma a tafi ba a biya masa gaba ɗaya ba. Sai ce bashin da Ubangiji yake bi na mana, iya bashin godiya ma ya ishe ni da ba zan iya biya ba. Ya ce ba wannan nake nufi ba, ina nufin kuɗi. Ya ce amma dai ban taɓa ganin mutumin da ya ci zarafi na irin ka ba. Na taɓa neman buƙata a wajenka, balle har ka ce kana so ka taimaka min. Ni yanzu ka zo in taimake ka in haɗa ka da Allah, kai kuma ka haɗa ni da ƙazantar duniya. Sai ku yangarsa ta ji suna ta musu, suna ta musu. Ta fito ta ce bayan Allah, ita ba ma ta san wani Amirul Muminin ba, kamar kai ne yanzu a ce shugaban ƙasa Tinubu ya zo, daga shi sai mai abin nan ɗinka yana dan Allah ka taimaka, nawa ake bin ka, me kake buƙata?
Ai tun kana faɗan na hankali ma sai ka zo kana faɗan wanda hankali ne. Ta ce kun zo kun takura wa bawan Allah nan, ya daɗe ban ga yana ɓata lokacinsa ba kamar yanzu. Da Allah ku tashi ku fita. Ta kore su. Haka suka kwashi ina su ina su har sun fita. Sai matar Fudail ta zo ta ce kayi mana bakin ciki, ba mu da abinci, ba mu da kaza. Sai karaf suka ji matar tana faɗa. Sai to ku yi haƙuri ga abubuwa na mutu ga littattafai na sai suka yi bazu suka dawo. Suka ƙwanƙwasa aka buɗe suka ce to wai watakila kamar suna jin shi bai san babu abincin nan ba. Suka yi juyin duniyar nan da su kawai musu banza ya ci gaba da sallarsa. Haka suka haƙura suka fita. Al-Fudail ibn Iyad Abu Ali, Allah ya ji ƙasa da rahama. Amma wannan abin da ya ba wai wajibi ne kowane malami haka zai ba fa. Dan gaskiya mu yanzu ka kawo mana karɓa zani. Al-Yarbu'i At-Tamimi, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu shekara ta 187. Bayan Allah na gari ke.